Ka ringa taka tsantsan da irin maganganun da za a ke faɗa maka, ji kai wani ne a rayuwa. Kar a je ranar tashin alkiyama kana nuna kai wani ne a samu kai kuma ba kowa ba ne a ranar tashin alkiyama. Wannan abun ya fi tashin hankali. Akwai waɗanda za ka gansu suna rayuwa a gidan duniya, mutane ne masu daraja, masu ɗaukaka, masu shiga ta kamala. Amma na wallahi malam, aka je ranar tashin alkiyama ba za ka taɓa ganin su a wani sahu ba ma waɗanda za a gafartawa, saboda irin abin da suka janyo wa kansu na nuna girman kai, na nuna isa da jiji da kai. Kana da damar da za ka ɗau mataki akan wanda ya maka laifi. Idan ka tuna girman Allah, ka tuna irin zunubin da kake wa Allah, yanda Allah yake yafe maka. Idan ka yafe wani, ka kankam da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne, sai Allah ya kai ka inda baka tsammani. Amma a lokacin da kace ka fito kai ka bayyana kanka kai wane ne, to lokacin zaka zama kamar farin wata. Farin wata gashi nan a sama yake, amma na ƙasa ake kallon sa. Don haka girman kai ba abun da zai dawo da kai face ya dawo da kai ƙasa. Idan ka kasance kana kankam da kai, ka zama bawan Allah mutumin kirki, kana kankam da kai a gurin Allah subhanahu wataala, to za ka kasance kamar hayaki. Hayaki shi daga ƙasa yake, amma na kuma gashi can a can sama ake hango shi. Duk wani hayaki da ka gani za ga daga ƙasa yake farawa sai ya je sama. To don haka ka nuna kai ba kowa ba ne, bawan Allah, kai ƙoƙari ka zama bawan Allah mai tawadu, mai kankam da kai ga al'umman da kake rayuwa da su. Ka zama mutumin da idan baka nan za a ce wani mun yi rashin shi. Kada ya zama a ce ka zama mutumin da ana cewa ya mutu, za a ce madalla wanda da ya tafi mun huta. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.